Ka da cewa su muminai musulmi za su zalunci kawunansu ta hanyar yin zunubai da yin laifuka da yin abubuwan ba daidai ba, ja'uka, sai suka
Walau annahum, da a ce su, kaga annahum ɗin nan damirin yana koma zuwa ga wasu ko su waye waɗannan? Munafikai ne ba. Amma Allah sai na ji bawan Allah ne yana ta tafka mu'mini a wajen. Ana magana da munafikai, kana tafka mu'minai. Yana cewa waɗannan mu'minan, yana ta dagewa. Sai na ga cewa lalle waɗannan mutanen ashe ahlu suna da
Da yawan yan uwa sun ga bidiyon Kaki Su wanda yake kuskurantar da Sheikh Nuru Muhammad Arzai bisa fassara ayar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima, da yayi ya ce muminai, bai ce munafukai ba, wanda wannan ya sa shi Kaki sai yake ganin kamar an yi kuskure, wanda abun mamaki, ko da yake bai kamata a yi mamaki ba, wanda yake daman yana ƙoƙarin ya koyi ta da baki, yayi yanzu ta da baki wahala yake yi mai, ba abun mamaki ba ne dan ya kasa sanin ƙa'idar usulu wadda take mashhuriya, wanda ƙananan ɗalibai sun santa, ƙa'idar al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. A ce ba abun mamaki ba ne dan bai santa ba, maybe yana can yana shagala da koyon baki ne. Amma cewa Malam Nura ya yi kuskure da ya ce da a ce muminai lokacin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka su nemi gafara Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige musu gaba ya nema musu gafara Allah, wallahi za su samu Allah mai karɓan tubansu, mai musu rahma. Da ya ce muminai kawai a nan yake ganin ya yi kuskure. To in aka ya zama kuskure, ya kuskurantar da malaman tafsiri da yawa, domin Ibnu Kasir da ya zo shi ma bai faɗi munafukai ba, bai faɗi munafukai ba. Kaga kenan Kakis yana nuna Ibnu Kasir ya yi kuskure a fassara. Ibnu Kasir ya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum izzalamu anfusahum zuwa ƙarshen ayar, ya ce yurshidu ta'ala al-usata wal muznibina, Allah maɗaukakin sarki yana shiryar da masu sabo da masu zunubi. A nan ina munafukai? Ina aka keɓanci munafukai kawai? Ana samun masu zunubi da masu sabo a cikin muminai ko? Ya ce to Allah yana shiryar da masu sabo da masu zunubi. Idza waqa'a minhumul khata'u wal isyanu, idan kuskure da sabo ya afku daga gare su, an yi atu ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, su zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yastaghfirullaha indahu, su nemi gafara Allah a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'aluhu, su roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yastaghfira lahum, ya nema musu gafara. Fa innahum idza fa'alu zalika, su idan suka aikata haka, taballahu alaihim, Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansu, wa rahimahum, zai musu rahma, wa gafara lahum, zai musu gafara. Yanzu Ibnu Kasir da ya ce al'usatu wal muznibi ne umum, wanda yana nuna cewa Ibnu Kasir ya yi kuskure, wanda saboda ya ƙara nunawa, Ibnu Kasir ya ƙara nuna cewa al'ibratu bi umumin lafzi, da umumi za a kalli abin, sai ya kawo kissar Utubi wadda take mashhuriya ta balaraban ƙauye da ya zo gun kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah, sami'tu Allah yaqulu, na ji Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum." Yace: "Wa qad ji'tuka mustaghfiran li zambi, ya Rasulullah, na zo gunka ina mai neman gafarar zunubina, mustashfi'an bika ila rabbi, ina tsanantuwa da kai zuwa gun Ubangiji na." Sannan sai ya karanta baitoci. Sun man sarrafa al'arabi, sai balaraban ƙauyen ya juya ya tafi. Fagalabat ni aini, Utubi ya ce sai ido na ya min nauyi. Fara aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi naumi, a mafarki. Faqala, ya ce: "Ya Utubi, ya kai Utubi, ilhaqil arabiyya, ka risku da wancan balaraban ƙauyen, fa Bashir wa anna Allah qad ghafara lahu, kai mai bishara Allah ya gafarta mai." Yanzu shi wannan balaraban ƙauyen fa mumini ne, mumini ne, gashi kuma ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, har shi ake nufi. Yanzu shi wannan balaraban ƙauyen bai fahimta daidai ba, Utubi ma bai fahimci fassarar ayar daidai ba, Ibnu Kasir da ya rawaito shi ma ya kawo a tafsirinsa shi ma bai fahimci fassarar ayar daidai ba. Dukkanin su kuskure suka yi a fahimtar Kaki Su. Sannan al-Imam al-Qurtubi shi ma da ya zo fassarawa sai ya kawo wata kissa da take ƙara nuna cewa umumi yake nufi.
Ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Rawa Abu Sadiqin, Abu Sadiq ya rawaito, an Aliyin, daga Ali, qala radiyallahu anhu, ya ce qala qadima alaina arabiyyun, balaraban ƙauye ya fuskanto mu, ba'da ma dafanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi salasata ayyam, bayan mun binne Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwana 3. Farama bi nafsihi ala qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya jifa da kansa a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dora kansa a kabarin Annabi, wa hasa ala ra'sihi min turabihi, ya zuba turbayar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa. Faƙala, ya ce qultu ya Rasulallah, da ce ya manzon Allah, sami'ina qaulaka, mun ji faɗinka, wa wa'aita anillahi, ka kiyaye daga Allah, fa wa'aina anka, mu kuma mun kiyaye daga kai. Wa kana fi ma anzalallahu alayka, ya kasance yana daga abin da Allah ya saukar a gare ka, walau annahum izzalamu anfusahum, yace wa qad zalamtu nafsi, ni na zalunci kaina, waji'tuka, na zo gunka ya Rasulullah, tastaghfiru li, ka nema mun gafara Allah. Fanudiya min alqabari, sai aka yi kira daga kabarin, innahu qad gufira laka, kai an gafarta ma. Yanzu shi Imamu Tabari da ya kawo wannan kissa a nan yayi kuskure, yayi kuskure, tunda ayar khususi take nufi ba umumi ba. Sannan bayan wannan, Ibnu Baz an mai tambaya akan ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba amsar ce ta dame mu ba, shi ma yadda ya fassara ayar a fahimtar kaki sai yayi kuskure. Yace abinda ake nufi da walau annahum izzalamu anfusahum shine wa huwa yad'ul munafiqin almaji'u ilayhi fi hayati, zuwa gun Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin rayuwarsa. Mu mun yi itikadin ana zuwa gun Annabi a yi tawassuli da shi a halin rayuwarsa, haka bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yad'ul munafiqina, Allah subhanahu wataala yana kiran munafikai, sai ya ce wa gayrahum, da wasunsu, ila an yi atu ilayhi, zuwa su zo zuwa gare shi, li yu'linu tawbatahum, dan su bayyana tubansu, wa ruju'ahum ila Allah, da koma wasu zuwa ga Allah, wa yatlubu minhu alayhi salatu wassalam, su nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam an yas'ala Allah, ya roki Allah, an yaqbala tawbatahum, ya karɓi tubansu. Yanzu tunda Ibnu Baz ya ce wa gairahum, to shi ma yayi kuskure a fahimtar kaki su. Sannan abin da ya fi ya bani mamaki kenan, yanzu kissar hadisatul ifki da ta faru, wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da irin abubuwan da za su samu masu ƙazafi, yana nuna iya wanda suka yi wannan laifin kenan, banda wanda suka zo daga baya. Malam, a dinga koma ana karatu. Su munafukai ma ai dama Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi ko ya nema musu gafaran ma ba zai gafarta musu ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Saboda haka mu'mine ma abin ya fi ƙarfi a kansu. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Dan Allah, dan Allah a dinga karatu. Ba mu san muna yin irin waɗannan abubuwan, a shagala da yin karatuttuka da abubuwa shine abin da yake faranta mana.